Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Fatan kowa yana lafiya. So masha Allah. A yau za mu yi bidiyo akan nuna tsare-tsare da suka canza a tafiyan 52 da kuma sababbin da za su zo da kuma ma wa'inda suke ciki. Kamar yadda muka sani, 52 wani network ne wanda za mu ce affiliate marketing. Affiliate marketing. Me muke buƙata yayin shiga 52 shine dala 21. Wannan dala 21 idan mun same ta, me za mu yi? Shine activating account ɗinmu. Abin da mutane ba sani ba da yawa shine cin moriyan shi wannan account ɗin na 52. Wasu kawai an musu introduction a 52 ne, sun zo sun shiga ba tare da sanin haƙiƙanin bayanin shi menene ma 52 ɗin ba. Ya za a yi ni in na shiga in samu? A matsayina na wanda nake ni kaɗai, shin zan iya shiga 52 ba tare da na kawo ba kowa ba? Eh, zan iya shiga. Amma fa ba zan iya biyan bashi na cikin sauƙi ba gaskiya. Zai iya ɗauka ta lokaci. Musamman yanzu da tsare-tsare suka canza. Menene ya canza kuma me ya kamata mu sani shine, a farko, kamar yadda na faɗa, duk wanda yake a tafiyan 52 yana da kyau ya tsaya ya kalli wannan bidiyon da kuma ma wa'inda za su zo zuwa gaba insha Allahu ta'ala. Kamar yadda kuke gani, nan shine dashboard na 52, shine dashboard ɗina nan gurin da kuke gani. Kowanne abu a nan insha Allahu ta'ala zan mana bayani daidai gwargwadon hali yadda za mu fahimta. Kamar yadda na faɗa, abu na farko abin da kake buƙata shine dala nawa? Dala 21 domin yin activating a 52. Kamar yadda muka sani, na sani shine a farkon wannan tafiya ta 52 shine mutum yakan iya rijista a bashi loan, wanda a nan gurin zaka ga an baka loan idan ka je kai taking loan dala 200. Wannan dala 200 da aka baka zallan kuɗi ne na gaske, wanda da zaran ka yi clearing loan ɗinka za ka iya amfani da wannan kuɗin in ma kai transfer ko ka yi ma wani activation ɗin account ɗinka na 52. So yanzu me zan yi in ci amfanin 52? Me ya kamata in sani domin ni ma in amfana da wannan tsarin? Shin idan zan tura ma wani wannan tsarin, me ya kamata ya sani? Abu na farko da ya kamata ya sani shine yanzu a tsarin tafiyan 52 babu dama kai register da 52 kai activation ɗin account ɗinka kai kaɗai a baka wannan loan ɗin. Babu wannan daman. Ba wannan daman. Me suka ce? Bari in nuna mana a nan gurin. Kun ga wannan account ne na 52 muka buɗe sabo. Ga shi, ga mai account ɗin, ga ID nata, ga password ɗinta, ga komai da komai. Me suka ce mana? Suka ce promotion end. Suka ce go for AI network conference now. Suka ce loan is still available when you introducing five people. Five in 30 days. Loan will be stopped by 1st January 1st. Duk wanda ya buɗe yanzu tsarin 52, abin da suke faɗa min shine promotion ɗin na farko na da, kamar yadda na faɗa mana, idan kuka buɗe 52 wanda za a baka loan ɗin nan take yanke za ka gan shi a nan gurin. So yanzu babu shi. Suka ce sai ka kawo mutum biyar cikin network ɗin nan. Ka fahimtar da su yadda tsarin yake, su ma sun iya fahimtar da wani yadda za su kawo shi. Misali, yanzu ni zan yi rijista da 52, na yi rijista na gama, ga account na, ga komai, amma ba a bani loan ba. Sai aka ce in fahimtar da mutane biyar a tsarin 52 shine wannan loan ɗin da za a bani. Me yasa aka kawo wannan tsarin shine akwai abin da ake ce ma AI a nan gurin, shine wanda yake ɗaukan kuɗin mai shiga kasuwa da shi, wannan kuɗin na nan gurin. Bayan ya shiga kasuwa ya fito, shine zai dinga tara mana wannan kuɗin. Shine zai dinga tara mana wannan mene? Community income. Duk sanda aka yi trading aka dawo, shine zai tara maka wannan kuɗin. So wannan kenan. So yanzu sai suka ce mana sai ka kawo mutum biyar. So ni a matsayina na wanda nake ni kaɗai, bani da damar da zan kawo mutum biyar su fahimci wannan tsarin. Misali, to nawa ake yin activation wannan a 52 ɗin? Shine dala 21 kamar yadda na faɗa mana. So sun ce in kawo mutum biyar sannan a bani loan ɗin. Shin yanzu zan haƙura da dala 200 nan ne da za a bani, ko kuma zan yi introducing mutane biyar ne su zo shigo tsarin nan? Amsa shine duk wanda za ka shigo da shi tsarin nan, ka faɗa mashi gaskiya kamar yadda kai ma aka faɗa maka gaskiya. A yanzu ba za a baka loan ba sai ka kawo mutum biyar. Yayin da ka buɗe account ɗinka, za a baka kwana 30 na kawo mutum biyar kafin a baka wannan loan ɗin. Idan ka kawo wannan mutum biyar ɗin, za a baka wannan loan ɗin ka ɗauka. Idan ka ɗauki wannan loan ɗin, ku sani a nan gurin duk mutum ɗaya idan ka kawo a cikin wannan mutum biyar ɗin, za a baka dala 8. Nawa na ce? $8, dala 8. Wannan dala 8 ɗin da za a baka in ka kawo mutum biyar, kana da nawa? Kana da dala 40. Dala 40 ɗin nan ka sani kuɗi ne. Kafin ka ci loan a nan gurin, kana da dama a nan gurin za ka iya ma wasu activating, kuma za ka iya yin transfer ɗin account ɗinka kafin ka ci loan. Za ka iya transfer ɗin wannan kuɗin. So shawari, me ya kamata in yi ni da ba zan iya kawo kowa ba ko ba zan iya fahimtar da su ba? Idan na buɗe account ɗina na 52 guda ɗaya, Idan ina da $100, da in ɗauki wannan dala 100n in je in saka ma platform da nake tunanin wani abu ne wanda za a iya guduwa yau ko gobe. To in ɗauko wannan dala 100n mana in buɗe wa mutum biyar a ƙasa na. Misali, ko in buɗe wa mutum biyar ko in yi account biyar. Amma idan ka samu wasu a gefenka ka buɗe musu, ka fahimtar da su inda tsarin yake, su ma suka buɗe ma wasu. A ƙaruwanka ne kuma su ma ƙaruwansu ne. A maimakon a ce ka buɗe wannan account ɗin guda biyar duka a ƙasanka, ya zama na cewa ba aikin da za su yi maka sai dai sun taimaka maka an baka loan, kuma gudun samun damar biyan loan ɗinka zai ƙaru cikin sauƙi. A wannan gurin idan baka da kowa a nan gurin, misali a ce kai empty ne baka da kowa, to ba za a dinga ɗaukan kuɗinka da sauri ana shiga kasuwa a bisa wanda yake da wani ba. Misali na kawo mutum ɗaya, kai ba kawo ba. To za a dinga fin sauran ɗaukan kuɗina ana shiga kasuwa. Don Allah mu dinga fahimtar bayanin dalla dalla. Kun ga kenan ina buƙatan fahimtar da wasu wannan business ɗin, musamman ta yadda ni ma aka fahimtar da ni kafin in yadda in ji na gamsu cewa in shiga. Shine dole ne a yanzu sai na nemo mutum biyar. To ni da bana son in nemo mutum biyar, to in biya ma mutum biyar kawai kuɗin siya a ƙasa na wannan mutum biyar biyar ɗin. Idan su ma suka kawo wasu mutum biyar ɗin, duk ƙaruwa na ne. Zan dinga samun kuɗi na community, zan dinga samun kuɗi na referral duk saboda su. Kuma take yanke wannan dala 40 ɗin da zan samu a nan gurin, zan iya yin withdraw ɗinta kamar yadda na faɗa mana. Kuma in cire ta ko in yi transfer in tura ma wani, ko kuma in yi ma wani activation. Saboda tsarin mataki mataki ne. Hatta withdraw ba ka samu yin withdraw account ɗin har sai ka kai wani mataki. Amma take yanke duk wanda yake so ka mashi activating za ka yi mashi. Kuma za ka iya transfer ɗin kuɗin. A ina ake wannan? Bari in nuna mana nan gurin. Idan ka shigo nan akwai inda ake ce ma e-wallet. Kuna gani? Ga transfer, ga withdraw. Wani tsarin burgewa a tafiyan a 52 shine babu gurin depositing. Kamfani bai ba da wata wallet specific ya ce ka sa mashi kuɗi ba. Sai dai ku dinga networking a tsakaninku. Idan ina so in yi transfer kuɗin, ya zan yi? In na shiga nan gurin, misali ni wani abokina ko wani yana 5CU, abin da kawai zan sa nashi ID nashi a nan. Nan gurin sai in sa amount ɗin, nan gurin sai in sa transaction password ɗina. Misali in ce $50. Nan gurin misali in ce na sa ID ɗin shi, nan transaction password. Ina dannawa wannan kuɗin zai koma wallet ɗin shi. Haka zalika idan ina so in ma wani activating, ya zan yi? Sai in zo in shiga nan gurin da aka ce ma account. Sai in zo in shiga nan activation new partner. Ana fahimta? Idan na shiga activation new partner, nan gurin za su ce in saka number wayan wanda nake so in ma misali, misali nake muku. Kuna fahimta? In ce na saka number wayan wanda nake so in ma register. Nan gurin sai in sa introducing misali. Nan gurin ID kenan. Ana fahimta? So wannan kun ga har ya tafi ya nuna not found. Saboda already na riga na danna shi direct. Zai tafi direct in na danna shi direct. Misali sai ka sa ID ka. Ana fahimta? Misali in sa wannan ID in ce shine nawa. Misali in ce password. Ta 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 na tafa password. To yanzu ina danna nan nawa mutum activation account ɗin shi. To kun ga yadda ake yi nan tsarin yin activation a 52 da kuma yadda za ka iya transfer kuɗinka. Ya zan yi wannan? Shine na faɗa muku har sai ka biya bashi. Tunda yanzu nan gurin suka ce activate new partner, kun ga nan ina da $30. Bari in koma baya in ƙara nuna mana wani abu saboda mu tabbatar wannan dala 200n da ake bamu kuɗi ne kuma yadda kuka gani yanzu. Kun ga nan ya kamata yanzu a ce ni ina da dala 200 ne. An ɗau wani adadi an shiga kasuwa kuma ina wa mutane activation. Wannan dala 200n taka da ka gani a nan da duk abin da za a shiga kasuwa ya ƙaru. Da duk kuɗin nan gurin ka sani nan yake dawowa. Duk wani kuɗi da ka tara ƙarshe nan yake dawowa, nan zai zo ya taru. A nan gurin da ka ga dala 200 ko tsakankanin wa'innan ka lissafa, to ka yi clearing loan ɗinka. Kana zuwa gurin activation za ka ga sun baka dama, sun ce za ka iya ma wani activation ko kuma za ka iya transfer kuɗinka, kun gani? Idan wanda bai biya loan ɗin shi ba, zan gurin zai ga outstanding loan, sai ya biya bashi kafin ya iya ma wani activation. So wannan kenan. Menene shawari? Shawari shine yanzu duk wanda ya buɗe account ɗin 52, ka sani cewa za ka introduce mutane. In ma ba za ka iya fahimtar da su ba, ɗauki bidiyon nan ka tura musu. Abin da na sani shine ni na faɗa maka gaskiya. A tafiyan 52 dole ne a yanzu sai ka samar da mutum biyar kafin a baka wannan bashin. Kuma duk mutum ɗaya idan ka kawo kana da $8 da za a baka. Kaga kenan ashe ko da a ce yanzu ina so in ma kaina 52 kuma ba na so in ma wani referral. To ashe zan iya amfani da wannan dala 100n nawa in ma mutane biyar rijista kuma in samu dala 40 a nan. Kun ga tun a nan na dawo da nawa? Na dawo da dala 40. Wanda take yanke zan cire wannan dala 40 ɗin in yi amfani da ita kafin in yi taking loan ɗin kamar yadda na nuna mana. So wannan shine 52, ya kamata kowa ya san wannan. Sai abu na biyu, Idan muka koma baya, misali kamar haka, idan muka zo nan a wannan dashboard ɗin, za ku ga me suka ce. Suka ce qualified level 1 1x, suka ce 10. Suka ce you have 59 to 60 in level 1. Suka ce please work for level 2, 100 kenan. Abin da AI ɗin nan yake so shine duk wani mutum ɗaya, idan har yana so idan an shiga 2022 AI ya dinga mashi aiki. Gashi nan suka ce mene? You have to hit level 2 now. Suka ce level 2 AI compress start by 20 nawa 2024 nawa 03. Suka ce AI zai fara aiki a 1 ga watan uku na 2024. 1 ga watan uku na 2024 AI zai fara aiki. Ya wannan AI din zai fara maka aiki shine idan ka samu level 1 ɗinka mutum 10, level 2 ɗinka ka samu mutum 100. Wannan ina gaya mana ne saboda dukan mu sani kuma kowa zai iya achieving. Suka ce AI will compress level 3 to 4 and 5 for you. Idan muka shiga, kamar yadda na faɗa muku, January an daina ba da bashi. Wannan AI shine zai dinga aiki. Wa'inda suka yi qualify yanzu a nan ba su buƙatar yin komai, suna daga zaune za su dinga ganin kuɗi a cikin 52 ɗin shi. Ya rage namu yanzu mu tsaya mu yi aiki a 52, mu samu wannan loan ɗin, kuma mu taimaki kanmu da kanmu, da mu ibi kuɗinmu mu je mu kai wani guri da za a ce mana an gudu ko kuma wani abu makamancin haka. Abin da suke so shine kowane mutum ɗaya in yana son wannan AI ɗin ya mashi aiki, to ya samu mutum 10, mutum 10 nan samu mutum 10. So wannan AI ɗin zai mashi aiki. Amma ni da bani da wannan halin fa, shine na karanto mana yadda za mu samu bashi kuma mu biya bashi kuma mu dinga samun kuɗin mu a nan gurin. Duk sanda aka shiga trading aka fito, sai ka ga wani adadi ya ƙaru a nan gurin insha Allahu ta'ala. Wannan shine abin da ya kamata mu sani, kuma duk wanda yake cikin tafiyan 52 yana da kyau ya tsaya ya kalla wannan bidiyon a tsanake, kuma ya ga tsare-tsaren da suke ciki, kuma ya duba ma idon shi da kanshi da kanshi. Ga guri, babu gurin depositing a cikin 52, sai dai gurin transfer ko withdraw. Kaga ashe duka dai ƙarshe kai zai amfana. Wannan kenan. Wani zai ce ya yi rijista amma har yanzu ba a fara ɗaukan kuɗin shi ba. So ga shawara shine ka samu wasu a ƙasanka. Duk lokacin da ka samu wasu a ƙasanka, to lallai za a dinga ɗaukan kuɗinka ana shiga kasuwa. Ga screenshot guda ɗaya zan nuna mana. Idan muka duba wannan screenshot ɗin, za mu ga wannan AI ya ɗauki wani kaso daga cikin wannan kuɗin ya shiga da shi kasuwa. A nan gurin za ku ga wannan mutum da ya kawo, amma ga shi a nan gurin yana da nawa? Dala 9 da wani abu. Wannan mutum ɗayan da ya kawo an fara shiga shi ma da shi kasuwa. Ana fahimta? An fara shiga da shi kasuwa har ya fara samun kuɗi, shine kuɗin yake taruwa a nan. Nan gurin gashi yana da dala 41. Idan ka haɗa a nan gurin yana da nawa? Yana da kusan $50, wanda saura dala 150 ya biya bashin shi. Da abin da yake nan gurin na faɗa mana kuɗinka ne gabaki ɗaya. Wannan ba wai bashi aka baka ko wani abu a ce wai ba kuɗi ba, a'a, kuɗi ne na gaske. Kai dai kawai abin da ake buƙata yanzu shine ka biya bashinka, loan ɗinka kenan. Na'am, idan muka duba wannan kuma screenshot ɗin, za mu ga wannan bai kawo kowa ba. Amma gashi shi ma an fara shiga da shi kasuwa. Gashi yana da dala 30 da 130 da wani abu. A nan gurin kuma yana da dala 8. Wanda wannan zai ɗauke shi tsawon lokaci kafin ya iya biyan bashin shi. Amma kuma wanda ya kawo wani za ku ga yana da saurin biyan bashin shi. Kun ga wannan ya kawo mutum ɗaya. A nan gurin an ba shi dala 8. Nan gurin an ɗau kuɗin shi an shiga kasuwa. To duk lokacin da za a dawo kasuwa nan gurin sai ka ga sama da dala 20. Wannan kenan. So yana da kyau dukanmu mu san wannan. Wannan kun ga bai kawo kowa ba. Gashi nan gurin shi ma an fara ɗaukan kuɗin shi. A nan gurin aka dawo za ku iya ganin dala 8 ko dala 10 da sauransu. So mahallin shahid dai abin da nake so mu sani a nan dukanmu shine, a matsayinka na sabon zuwa yanzu wannan platform ɗin na 52U, abin da ya kamata ka sani shine kuma ka saka a ranka shine lallai za ka iya introducing ɗin wasu, misali ka fahimtar da su wannan business ɗin shi shiga. Idan har ba za ka iya ba kuma ba ka da kuɗi, misali a ce za ka iya biya ma wasu kuɗin ko kuma ka buɗe wasu account a ƙasanka. Wannan account ɗin da za ka buɗe a ƙasanka su za su yi boosting account ɗinka su taimake ka. Na ɗaya a baka bashi, na biyu ka samu kusan dala 40 a nan, kuma duk sanda aka shiga kasuwa aka fito za ka dinga samun kuɗi sosai da wannan account ɗin naka. Sai ka ga kana zaune ba tare da ka yi komai ba, bayan ka biya bashi sai ka ga a nan gurin duk sanda aka shiga kasuwa aka dawo kwana ɗaya biyu za ka ga dala 20, dala 30, ya danganta. Sai ka ce waye mai activation, ka mishi activating ko kai transfer kuɗin ka tura ma ɗaya daga cikin leaders. Duk wanda ka kira kai ma transfer kuɗin ka, take yanke zai baka kuɗin ka. Wannan kenan.
Allah Ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa kuma an fahimta. Na san insha Allahu bayanin ya fito fili, sai dai kuma abin da ba a rasa ba. Bai zama dole a ce na fito da komai da komai ba. Na dai iya bakin ƙoƙari na gurin naga mun fahimta. Dan Allah mu fahimta, kai da kake da jali misali, da ka ɗauki kuɗinka $100 da wani abu ka saka a wani platform, to gwamma ka zo ka buɗe ma ko da mutum biyar ne a matsayinka na sabo, ko kuma kai da aka buɗe maka. An baka bashi, sannan kuma wannan account ɗin naka dandanan cikin sati ɗaya, biyu, uku, bai wuce abin da ya kai wata ba ka biya bashi. Ka ci gaba da moriyar wannan $200 da aka baka. To ɗan uwa, akwai abin da ya kai wannan? Networking ne, ba platform ba ne. Maganan wai ka ce yanzu ka waye gari an gudu, to da kuɗin wa za a gudu? Kai da suka ba bashin $200 ne za su gudu, ko kuma kai da ka saka $20 kai activation ɗin account ɗinka shine za a gudu? A mu lissafa 'yan uwa mu gani. Su yanzu su suke da kuɗi a hannunmu idan suka ba mu wannan loan ɗin na $200, ba kai kake da kuɗi a hannunsu ba. So the more mutane suke shiga business ɗin, the more ake ƙara fahimtar shi, the more kuna ƙara ƙarfi a business ɗin. Duk abin da aka ce networking, to abu ne na al'umma. Zan fahimtar da wani, wani ya fahimtar da wani, shi ƙa'idan shi haka yake. Yauwa. Amma yayin da muka fahimci abin sosai sosai, sai ka ga muna cin moriyan abin. Ko ku ga muna cin moriyan abin fiye da kowa. Wannan shine 52. Allah Ta'ala ya datar da mu. Yana da kyau duk wanda zai shiga 52 ya san wannan. Da Allah mutane mu tsaya mu kalli bidiyon a tsanake. Allah ya sa mu dace. Ina mana fatan alkhairi.